Bayan buɗe account, daga nan muka je nan Wuse Market, muka je siyayyan kayan miyan abincin gida. Bayan mun ɗan yi siyayyan abin da zamu siya, sannan ta siya min wasu kaya, muka bi gurin masu kaya, ta siya min kayayyakin amfani irin na yau da kullum na mata. Ni dai ina ta binta da kallo, duk wani abu sai dai ta ɗauka ta ce wannan naki ne, zaki yi amfani da shi, wannan naki ne, zai miki amfani. Ta siya min kayan kwalliya, hatta jewelries ɗin nan ba a bar su a baya ba, sai da ta siya min su daidai gwargwado, daidai ƙarfinta. Ni kuwa ina mata godiya, ta ce kayya, ni kan ki daina min wannan godiyar naki, yayi yawa, ba kya gajiya da godiya ne? Na ce ina zan gaji da godiya ko tunda kuma baku gaji da kyautata min ba, ai ni ma bazan gaji da yin muku godiya ba. Ta ce to ya isa haka godiyan. Ni kuwa ina zan iya, a baka abu kuma ba za ka yi godiya ba, ai ko Allah ya ƙara buɗi za ka faɗa. A zuciya na kenan nake wannan zancen. Bayan mun gama siyayya a nan Wuse Market, muka fita muka sake bi ta wani supermarket, ta sake yin wasu siyayyan abin da bata siya a can ba. Sannan muka wuce gida. Duk mun dawo gida ne a gajiye, domin abinci ma take away muka yi daga can waje, muka zo muka ci a gida. Mun siya, kowa ta siya mishi abin da yake so, ni ma ta siya min abin da nake so, ta siya abin da take so, sannan ta siya ma mai gadi nashi. Domin a gaskiya ba ni kaɗai ake kyautatawa ba a wannan gidan. Duk wani abun da muka ci, shi mai gadin nan yake ci. Haka idan har mijinta zai dawo, idan har zai siyo wani abun, to tare zai siyo har da na mai gadi, a miƙa masa nasa daga bakin gate, shi kuma ya shigo mana da sauran namu. Wato dai a taƙaice, abin da yasa kyautatawan da suke min ya daina bani tsoro, saboda na lura ba ni kaɗai suke kyautata mawa ba, duk wani wanda yake ƙarƙashin su suna ƙoƙarin kyautata musu daidai gwargwado. A zuciyana na ce oh ya Allah, Allah ka azurta mutanen nan da ƴaƴa na gari masu albarka, ko don kyautatawa al'umma da suke yi. Domin kuwa idan har muka fita tare da uwar ɗakina, duk wani inda ta ga almajirai, ta ga mabuƙata, sai ta ba su dai daidai gwargwado, ko babu yawa ne sai ta yi sadakan nan dai. Mutanen nan mutane ne na kirki, amma kawai ba su da damuwa a rayuwa sai dai damuwar rashin ɗa. A wata dare ne take sanar da ni akan cewa uwar mijinta za ta zo gidansu washe gari. Da take faɗa min, na lura dai akwai damuwa a fuskanta, amma ta ce min da sassafe za mu tashi domin mu yi tarban abubuwan tarban uwar mijinta. Na ce mata to shikenan. Duk da na lura da damuwa a fuskanta, amma bata ce min komai ba. Ni kuma bazan iya tambayanta ba, saboda bana son ta ce dan na ga ta sake min shi yasa nake irin shishshige mata haka, nake tambayanta abin da bai kamata na tambaye ta ba. Don haka nayi shiru ina kallon ta, sannan ina cewa a zuciyana ko ma menene damuwanta, ya Allah ya kawo mata sauƙin abin da yake damunta. Domin duk jikinta a sanyaye take faɗa min. Kawai abin da na tambaye ta, daga wani gari ne zata zo? Tace a'a, suna nan mai Asokoro, kawai dai zata zo kawo mata ziyara ne. Nace to Allah ya kawo ta lafiya. Da sassafen kuwa da muka tashi da asuba, ban koma bacci ba, ita ma da asuban ta sauko, muka shiga kicin. Dafa wannan, girka wancan, duk na tarban uwar mijinta. Na rasa uwar mijin nan nata kowane ciki ne da ita da ake irin wannan girke-girken. Duk cinta dai abinci ɗaya zata fi. Can sai na ce anty, kina son wannan uwar mijinki? Ta ce ba dole in so ta ba, tunda ta haifo abin da nake so, abin da na fi so a duk duniya. Na ce haka ne kam. Na ce mata na ga kina ta girke-girke, ki sauke wannan ki ajiye wannan, kuma kin ce ba daga wani garin za ta zo ba. Ta ce min eh, ba daga wani garin za ta zo ba, suna nan a Sokoro. Amma uwar mijina idan ta zo zaki gani wani lokacin abin da ka dafa ba shi take so ba. Shi yasa yanzun nan nayi varieties of abinci kala uku. Duk wani wanda take so insha Allahu zai kasance a cikin wannan kala ukun. Domin duk wani abun da take so su na dafa a cikin wannan abincin da na dafa nan. Na ce to shikenan. Allah ya kawo ta lafiya. Hakan nan muka gama aikin mu, kafin ma ƙarfe 8 duk mun gama, mun shirya su akan dining. Da yake ya kasance weekend, shi ma mijinta bai fita ba. Shi ma dai duk jikinsu duka a sanyaye. Kaman ba uwarsa bace za ta zo gidan, domin yanda dukansu na ga jikinsu a sanyaye, suna wani abu same-same. Babu daɗi. Ko a dining ma a ranar mun ci abinci ne kawai ba tare da sun yi magana irin hira yanda suka saba ja namu da hira ba, suna zolaya na. Duk jikina yayi sanyi akan me yasa mutanen nan suka canza. A zuciyana nake ce ko dai sun gaji da zama da ni ne za su kore ni. Wani zuciyan tace idan sun gaji da zama da ke, ai ba za ta yi hira da ke yanda take yi da ke a kicin ba. Na dai basar da abun, na ci gaba da sha'anina, na ce kuma menene zan sani idan tayi tsami. Can kuwa sai ga horn muka ji. Tace ga uwar mijinta ta zo. Ta ce min bari ta ɗauko mayafi domin ta yafa ta je tarban uwar mijin nata. Na ce a zuciyana tab, Abubuwan masu kuɗi ma sai a hankali. In ba haka ba, duk wannan shirin naki da kika shirya kuma sai kin je kin yafa wani mayafi. Ta dai wuce ta je ta yafo, ni ma na je na ɗauko hijabi na na saka. Wannan hijabin dai ita ta bani, shi ma sabo ne. Na feffetsa turare. Ta ce min, "Kin fesa turare?" Na ce mata, "Eh, na fesa." Muka fita muka je tarban uwan mijin nata. Gaskiya uwar mijin nata daga gani babban mutum ce, domin yanda na ga motan da ya zo da ita, sai da ta ɗan kwashi wasu mintuna kafin nan ta sauko daga cikin motan, bayan ɗanta ya je ya buɗe mata ƙofa kenan. Na ga uwar ɗakina ta tsuguna tana gaishe ta, nima na tsuguna ina mata sannu da zuwa. Ta amsa mana da ɗan fara'a fara'a a fuskanta, sannan muka wuce. Ɗanta ya ja gaba domin shiga cikin gida, ya mata iso, ita ma uwar ɗakina ta ja gaba, ni kuma na biyo su a baya. Bayan mun shigo ne suka zauna aka ƙara gaggaisawa, ni ma na sake gaishe su. Can sai take tambayan ɗan nata, wace ce wannan? Sai ya ce, wannan sabuwar mai aikin Khairat ce. Ta ce, "Oh, sannunki." Na amsa mata. Ta ce min daga ina nake, na faɗa mata daga nan Suleja nake. Ta ce, to Allah ya kyauta. Tambaya da irin dai wanda ya kamata ta yi duk ta yi min, sannan na tashi na shige ɗaki na bar su. Kusan ya kamata dai na ba su guri, tunda dai ba wacce na saba gani ba ne, sannan ba wanda na saba zama ko ma wacce na saba gani ne, ya kamata in ba su guri, kila suna da wani sirri. Ina ga dai sun ci abinci. Can uwar ɗaki ta ta kira ni ta ce na fito. Na fito muka zauna da ita ta dining, ita kuma uwar da ɗanta suna nan a falo suna zaune suna magana ƙus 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 ƙus. Can sai na ji an kira uwar ɗaki ta. Sai uwar ɗaki na ta tashi ta je. Bayan zuwanta ne ina dai daga dining sai nake ji take ce mata, har yanzu shiru ko? Ina dai kallon su sai ta sunkuyar da kai. Ta ce, ina tambayan ki ne Khairat, har yanzu shiru? Kina ganin fa auren ku yana neman shekara 6 kenan. Duk sa'annin auren ku kowa daga mai ɗa ɗaya sai mai ɗa biyu, wasu ma har uku suke da shi, amma ke kan har yanzu shiru. Sai ɗanta yayi karaf ya ce, Umma, ke ma fa kin san ba mu muke ba wa kanmu haihuwan nan ba. Hasali ma mun je asibiti an ce lafiyan mu ƙalau. Asibiti mun zaga daga nan Najeriya har ƙasan waje, duk an ce lafiyan mu ƙalau. Lokaci ne bai yi ba. Uwar sai ta yi shiru. Sai can take cewa, ka gani, idan har abun nan ya tunda abun nan ya kasance haka, ka samu ko a ƴan uwanka ne ka ƙara aure, kila za a samu rabo ta can. Tunda ka ce an ce lafiyan ku ƙalau kuma lokaci ne bai yi ba. Don haka ka samu, ni dai ina son na ƴan jikokina. Ka ga da ka ce akwai ƴaƴa a gidan nan, yanda na zo zaka ga yanda sun zo suna tarɓa na, wannan ya hau ƙafa na, wannan ya hau cinya na, wannan ya ja ni nan, wannan ya ja ni can. Amma gidanku shiru shiru, shekara 6 amma shiru kake ji, babu ko ɓari. Sai ɗan ya ce mata, Umma fa ba babu ko ɓari ba ne, kin manta Khairat ta taɓa yin ɓari lokacin farko farkon auren mu? Ta ce, to tun daga lokacin ai bata sake yin wani ba. Ya ce, to ai wannan zai proving miki da cewa lafiyar mu ƙalau, babu wani abun da yake damun mu. Ku kasance da ni a part na gaba domin jin labarin mai ɗaya zai kasance. Idan kina so ko kana so ka ji ƙarshen wannan labarin, ka tabbata ka yi subscribing akan YouTube channel ɗina, domin a can zan ci gaba da posting na wannan labarin Budurwa Mai Ɗa. Kasance da ni, Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai.